Assalamu alaikum.
Amu alaikum.
Muna da daɗi. Yanzu zan ce ko jirgi ne har da Sannan ku da zuwa. Kai, ina ku lafiya? Lafiya. Kalau.
Lafiya lau.
Lafiya kalau.
Muke kowa ba ki mana gwara ma mu kullum sai mun yi waya da ita.
A to aikin sun bani da waya dan ba sai na zo nan gidan yaya nake samu na dan buga wayan ma.
Na so miki waya in gaya miki ke baki gani ba mama.
Kin siyo ma?
Wallahi mama baki gani ba har da fitat na so miki.
A'a ya fitar kuma ai sai dai a tuntuni ba halin da ya fitar A'a.
A za a bari. Mama, wallahi mama kin sani abin da ma ya fi damun na ɓata mana ni da ma ban ji hutun nan ba wallahi. Kin san an yi bikin wannan beautiful ɗin tawa Zuhura wacce muka yi school tare? An yi bikin ta a Kano, ya kamata a ce ni ce babbar ƙawa a bikin nan, amma sai gashi ina London, ni na jawo shi wallahi.
Ayya, ni ma haka na ji labari wallahi. Na ce da kina nan da mun je.
To yanzu ne dai abin da nake so da ku, ku tashi ku je ku cire wannan drawing din. Ku ɗauko kayan ku na gargajiya ku saka zani da riga na atamfa.
Gaskiya.
Yawwa.
Kun ba su ruwa sun sha tukuna.
To ai shi ne ku je kawai ku sai su sha ruwan ayi a can kuma tunda da abinci.
Da abincin ku na kan dani.
Kun gana shi.
A'a Alhaji dan Allah yaya ka tsaya mana ka ji. Allah ya saka da alheri, Allah ya zumunci yaya.
To godiya ta ne. Da Nima da Sadiya ne daban. Ai duk ƴaƴana ne.
To na gode, Allah ya saka da alheri.
To amin.
Allah ya bar zumunci.
Hello?
Hello amarya, ya kike?
Ya aka yi ya kike?
Wallahi dama na bugo ne na baki haƙuri saboda ban samu na zo bikin ki ba.
Na wallahi ba komai, haba da Allah.
To shawara dai shine ki riƙe mijinki saboda kar wata rana ya zo ya kashe ki.
Wani irin kisa ke kuwa?
A? Ran da ya dankaro miki kishiya?
Kishiya? Haba. Ai ni wallahi da ainihin kishiya gwara in koma ga mahalicci na saboda kin sani. Kin ma dai fi kowa sani.
Wallahi kina da gaskiya. Ai ni idan uwan mu ɗaya da mace wallahi sai dai mu raba gari ni da ita akan mijina.
Wallahi ni ma haka. Ai ke ma kin fi kowa sani ne.
To dan Allah in tambaye ki, yaya kika ji bikin nan da bana nan?
Ke wallahi dai bikin gashi nan lami. Dan ni duk duniya kin san ba wata kawar da nake ƙauna irin ki.
Ni ma haka wallahi. So bari dai in ƙyale ki sai an jima ki ci gaba da aikace aikacen ki ko?
Ke wallahi gara dai ki yare ni dan samu dan soyayya da mijina dan ya kusa dawowa, kin ga kin san sabon amarci yana buƙatar lokaci.
To shi ke da ai soya lafiya, bye bye. Okay, na gode.
Yalla bai.
Na? Aha.
Na gama typing ɗin nan.
To.
Okay, ina son baka sako ɗan Allah. Za ka iya rufe idonka?
Rufe ido.
Please.
To, na rufe.
Okay. Thank you. Za ka iya buɗe idonka yanzu.
Me ke sama jiki?
In ka je gida ka gani. An ba zan iya tafiya?
Hey, you can
Okay, thank you.
Sai da garaya, inda garaya, sai da garaya. Eh, kaina ake faɗa na caɓa ado. Kyauna ni na sani ya zarce rago, ya zarce rago rago da shirme rikica ca. Mata muna daka mun caɓa ado. Mata.
Ubangiji ya fi ruwa, mun buɗe bakuna don shan ruwa, don shan ruwa, ruwa na san baca ba. Shigar gonar auduga
Inda garaya,
sai dan saƙa rigunar ƙwarai,
sai da garaya.
zancen san kiga daga
Inda garaya,
shi zanyo ido gare gare,
sai da garaya.
kwalli sai idan gada,
Inda garaya,
ƙauna nai miki kin sani sarai.
sai da garaya. Mota da jijjiga ni ta sana amai. Mota da jijjiga ni ta sana amai. Zo goge amai masoyi kar dai kai baya. Aure zan yi ni da kai
Inda garaya
na har abadan abadiya.
sai da garaya,
A rana na fidda kai,
inda garaya
a daure a yau ibadiya.
sai da garaya,
Zamana da ni da kai,
inda garaya
hakika fa baya canzuwa.
sai da garaya. Allah Ubangiji ya fi ruwa, mun buɗe bakuna don shan ruwa, don shan ruwa, ruwa na san baca ba. Inda garaya
Inda garaya,
sai da garaya, da wake a gurguje,
inda garaya,
da rani ake kalan kowa,
sai da garaya.
goran so ki girgije,
Inda garaya,
ruwa bai kisa na shakkuwa,
sai da garaya.
naɗi zan yi an gaji,
Inda garaya,
biyayya nake wa ‘yar uwa.
sai da garaya. Mota da jijjiga ni ta sana amai. Mota da jijjiga ni ta sana amai. Zo goge amai masoyi kar dai kai baya. Ido zai yi ga tozali,
Inda garaya
yaƙi shi ake wa gangami.
sai da garaya,
Ido zai yi ga ƙyalƙyali,
inda garaya
akala yana ga raƙumi.
sai da garaya,
Ƙauna ce da cokali,
inda garaya
abinci ka damƙe ƙoshiya.
sai da garaya. Allah Ubangiji ya fi ruwa, mun buɗe bakuna don shan ruwa, don shan ruwa, ruwa na san baca ba.
Da shirme rikica ca,
Rawar cariki ca ca,
da shirme rikica ca, shirme rikica, shirme rikica.
rawar cariki ca, cariki cariki ca ca.
Daga masoyiyarka Laraba, matanka ta biyu insha Allah.
Yanzu abin da kake min ke, ashe dama cuta ta kake, mata kake nema a waje.
Ki dalla kyalin da Allah. Ki san abubuwan da kika ja min ne? Eh? Ki san abubuwan da kika ja a gida yanzu? Mata ta saboda wannan wasiƙa da kika rubuta kika nuna cewa kina so na. Yanzu ta gaya min cewa maganin bera ta ɗauka ta wannan ta sha.
Ta ai dan wasu wasa nake ma, amma dai.
To kin ga yanzu abin da za a yi. Dole ne in sake a gaban mu je mu same ta. Ki nuna mata cewa wannan wasiƙa da kika rubuta wasa kike yi.
Ni wallahi ba zan je ba, an ce mata ka kishin tsiya ne da ita, da haka ba zan je ba.
Ba za ki je ba.
Eh. Zan rubuta maka wasiƙa ka bata, ni ba son ka nake ba, wasa nake ma.
To amma bari in gaya miki, a cikin wasiƙar da za ki rubuta sai kin yi rantsuwa a ciki. Saboda in ta gani ta tabbatar haka ne.
Eh, na yadda zan rantse a ciki, bari ma kuma yanzu in je. Zan rantse inda amma da rantsuwa ma na cikin wasiƙa ne kawai, ba wani abu ne ba.
Me kika ce?
Eh, cewa nan ina zuwa.
Allah mai lafiya kamar wallahi.
Yeah. Okay.
Wallahi. Ka san wani abu? Gaskiya ni ka daɗe baka sai min wani abu ba zai iya yanzu.
Okay. To, ke matsala ta da ke. To shi kenan na ji. Kamar me yake so a siya miki?
So nake ka siya min sarƙan gwal. Na 30,000 haka ko 35 ko 40 dai.
Ko na 40,000. To ya tsaya. Ba kwanan nan baban ku ya aiko miki da gwal ba? Mai tsada kuma ma biya ma da haka ina.
Eh mana kwanan ne ya siya min, ni ba na son nashi. Ba gina ko sa ban yi ba. Ni gaskiya abu in ba naka ba na gaya ma, na gaya in ba naka kai ka siya ka bani wallahi ba na son shi.
Ke to ina rasa irin wannan soyayya take. Ke ɗin nan kina nuna kina matuƙa so, amma kuma ke ina ɗan baki uzuri akan ɗan abu sai ki ce dole sai na yi. Eh?
Ka san abin da yasa nake cewa kai bani naka daga hannunka. Gudu nake kan wata rana zuciya ta karkata akan abu mai. To ka gani kuma kai na san zuciyanka a tsaye take a kaina, ka gani? Sai yasa.
To yanzu da ɗan bani da shi ya zama.
Ka dai dudduba dai ni dai. Inda ni ka gani in wani ya ban kyauta kamar ya yanke ni wallahi.
To shi kenan. In Allah yadda zan ɗan duba da maki.
To shi kenan kai ka sana shekaran jiya ma baba ya ce in kawo passport ɗina. Za mu tafi Ingila, na ce ni ba za mu ba sai dai in kai za ka kai ni.
Kin ga sarƙar nan da muka magana ta 30,000 zuwa da biyar ko da uku zan siya, amma da Allah zan ce Ingila ɗin ɗan ajiye shi dan Allah dan Allah kada shi ma ki sako mishi. Yawwa.
Shi kenan. Kai.
Eh, kamar ba a sha ɗan zafi zafi. Saboda na siya ƙona da lati.
Salamu alaikum.
Alaikum.
Ina ne?
A'a, ban ce ki gaishe ni ba. Talatuwa ta ce mini ta ganki a kasuwa. Kin je kina sayar da kayan da baban ku ya ɗinka muku na sallah. Bayan haka kuma har da warawaran da na je maka na siyo miki. Wai har da su kike siyarwa. Sai ki gaya mini me kike yi da kuɗin? Dakata. Kina zuwa gurin malamai da kuɗin ne ko bokaye ko kuma kwata-kwata ne kike yi da kuɗin? Ko kuma ki gaya mini idan mijin naki ne ya kasa ciyar da ke, kike ɗaukar dukiyarki kina sayarwa kina bashi kuɗin domin ya kawo muku abinci.
Haba Umma, ai kin san ya fi ƙarfin abin da za mu ci, wani irin boka kuma.
To ki gaya mini kike yi da kuɗin.
Umma dama gaya miki ni ban yi ba.
To.
Kin ga ni yanzu duk wanda ya ban kyauta ba na jin daɗin su, ban na ganin kyan su. Ko ke ne ma ko baba ne ma ya bani kyauta, amma ba na son su kwata-kwata ni in kyauta ba daga hannun shi ta fito ba, to ni ba na ganin su da wani amfani. Sam sam ba na son su. Shi ne sai na je na siyar da kayan duka da warwaron duka sai na saida su. Da na saida su shine na bashi kuɗin na ce ya siyo min wasu sababbi. To kin ga in daga hannun shi ya fito to ina son su. Shi ya siyo su.
La haɗila illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu har ni mahaifiyarki ki ce duk wani abin da ya fito daga hannuna ba kya ƙaunarsa sai na soyayya? To, kina shan rubutu?
Eh ina sha.
To zan kawo miki rubutu ki sha insha Allah.
To shi.
Ba ki tambaye ni rubutun ko me?
Ina rubutun ne.
Rubutun Ubangiji Allah ya yi miki wannan wahalar soyayya da kika shiga.
Mami, wallahi ba zan sha ba, wallahi tallahi, wallahi na rantse da Allah ba zan sha ba, wallahi ba zan sha ba, wallahi tallahi ba zan sha ba.
Ya. Ya nan kai jugun jugun ne.
Kai dai bari kawai. Kawai abubuwa ne na juyi, ni na rasa ma inda zan saka. Kai billahi wani lokacin mace ma ta dinga irin masifar sanka, wallahi bala'i ne a tattare da mutum. To matan nan ni wajen aiki an kore ni, ina zan sa kaina? Dan abubuwan da nake dan ƙoƙari in samo mata daga wajen wani mu tare mu zubar mu juna, sai ta ce ba ta so ita, abu in dai ba na ba ne ba za ta karɓa ba.
Saurara ka ji, bari mu baka shawara. Ka san me nake son gama? Ka sa takalman ka kawai ka fasa.
Me ka fasa?
Lagos. Ka je can kaya man yana Lagos kuɗi.
Lagos. Ni wani mutunci muke da shi. Ka ci wallahi yayi kuɗi.
Ka ta kaya man yayi kuɗi a Lagos.
Ka ci wallahi.
Wallahi. Kaya man yana can.
Kwanaki ko ne ce yana can fa yana cin kaya.
Ina kaya man yayi kuɗi.
Kaya man din da na sani. To ai kaya man na ne.
Ha?
Yo ai ni ne kaya man.
Kaya man yana Lagos ai.
A to da ka ce dan Allah yana Lagos.
Kaya man yana Lagos ai. Wallahi kaya man yana Lagos, ka fasa kawai.
Ai kuma ai shikenan.
Ban kama za su dinga kuɗin kana ture su.
Ka kaya man akwai kirki. Ba zai da ni ba.
A kaya man ai. Ka fasa Lagos kawai.
Wallahi sallar da to amma kai tsaya. To matata kuma fa.
Kawai ka fasa. Ka fasa kawai, za ta jira ka. Ba tana son ka ba? Za ta jira kawai. Ka fasa. Kawai. A.
Ina jin ki.
Na tashi da safe, na dudduba duk ban gan shi. Na duba ko ina ban gan shi ba, shine sai na tafi gurin mai gadi. Na tambaye mai gadin ko zan gan shi. Ko ya gan shi, sai ya ce min eh, ya ga sayan da ya fita, amma bai gaya mishi inda za shi. To shine bayan na dawo sai na ga ya ajiye leta, ya bar min, ya ce wai shi ya tafi, amma in jira shi har sai ran da ya dawo.
Ke ma duk da ke, idan ba za ki manta ba, tun kafin ki auri wannan yaron sai da na gaya miki cewa ki daina ɗora so ga ɗa namiji. Kika ɗauki soyayyar duniyar nan kika ɗora masa, kika nace sai shi, kika ce babu wani ɗa namiji ki a gurin ki nan sai shi. Aka yi auren nan, yanzu ga abin da ya saka miki da tsiya. Yanzu abin da nake so da ke, tunda abin da ya saka miki ne yanzu ko, ki tashi ki je ki ɗauko akwatin ki. Ki yo fakin ki zo mu tafi ki koma gida, ai ba ki rasa gidan da zaki kwana ba, kuma ba shi kaɗai ne ɗa namiji ba. Yawwa.
Ni wallahi ba zan iya fita ba sai ya dawo. Zan jira shi ko nan da ko sai ran da ya dawo.
Ai kin dinga zama ke na sai da ya dawo? To sannu ɗan wannan. Lalle yau na ga ɗan manno da ido na. To billahi da ba ki isa ba. Ba da ran ubanki. Ya za a ce mutum da biya baki ki ce za ki dinga zama. Shekara Allah kaɗai san da zai ki ce, amma sai kin zauna kin jira shi.
Zan jira.
Kika san shekaru ne zai kafin ya dawo?
Ko
Ai ko musulunci ce waye idan wata 6 yi miji ya gudu ya barka a kashe aure.
Ki je ki nemi wani. Mu je, ai ba a rasa maza a duniya ba. Mu je, akwai mazaje kala kala. Akwai gani na mana gato. Ina iya haɗa ki da shi. Ki daina mun biyayya. Tashi mu tafi.
Ni ba zan bi ki ba.
Ni ba da sai ki
Ni ba zan bi ki ba. Wallahi ba zan bi ki ba.
Na'am. Ina jin ka. Okay. To ba laifi. Zan zo yanzu insha Allah.
At last!
Sannu zuwa. Ya Kano.
Na wahala.
Bismillah, bismillah. Insha Allah.
Ina ta ƙoƙarin abin nan.
Kai mutumin nan.
Ka.
Ya Kano.
Ha, lafiya kalau wallahi.
Kai, ka zo lafiya ko?
Alhamdulillah.
Madalla.
This is a nice place. Kai, wajen nuna da kyau.
Barka da barka da zuwa.
Ya gani.
Alhamdulillah. Kai. Ka san Lagos ba kaman Kano ba ne.
Gaskiya. Ai ina ta wato abin nan. To 45D ne ko B ne shine gaba ɗaya sai na ruɗe wallahi.
To alhamdulillah dai tunda dai ka riga ka zo.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Yawwa. Kai, an ji dai lafiya.
Kai. Wato kai dai bari. Ai kai. Gaskiya da enjoy. Ka san ni wato ina can ga iyali, ga aiki, aikin gashi ga yadda yake. To aikin ma daga baya ya zo kawai dai babu.
Haka.
Bayan haka kuma ga ba kuɗi. Ga iyali babu yadda za ka yi. Dole ne ka fito ka nema. Ka ce to bari in zo Lagos. An san yi my man ko menene dai ko menene.
Haka ne. Ko da yake dai ka san cewa yanzu international business nake.
Kai, alhamdulillah.
To amma akwai wani mai gidana. Insha Allah zan haɗa ka da shi. Asirinka kuma zai rufu.
Kai, alhamdulillah.
Ba za ka samu wata matsala ba. Abin da dai nake buƙata da kai, ka kasance mai ladabi da biyayya.
Ah, insha Allah.
In Allah yadda za ka warware.
Kai, alhamdulillah.
Za ka shigo gari ka tumi. Wallahi. So yana da kyau ai.
Eh, daman nake ɗan abin nan jakata kuma ɗaya tana.
Eh. Ba matsala. Bismillah, bari in sa yaro ya ɗauko jakar.
To shi ke.
Ɗauki jakar mu je, ɗauki jakar.
To na gode.
Ba damuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Gaisuwa. Sana.
Bismillah. Sannu zuwa.
Ina wuni ya aiki?
Lafiya. Alhamdulillah. Sallah.
Ya sani.
Na ganka da baƙo, ban taɓa ganin shi ba.
Eh, shi dama daga garinmu yake kuma tare dai muka tashi da shi.
Da alama an yi, na san dai an yi karatun Arabiya.
Eh, ƙwarai ka. Eh, yanzu dai ina da na yi diploma wato a business admin. Tare muka yi makaranta da shi a Malumfashi. To amma wallahi ranka daɗe, halin rayuwa ya sa wallahi yanzu ba ma numfasa. A taimaka Allah. Taimaka.
To, alhamdulillah. Da ganin sa zai hankali ai. Tunda dai kai ne ka ba da recommendation ɗin shi, za a san yadda za a yi.
To, na gode, na gode. Allah saka da alheri.
To, alhamdulillah.
To mun gode.
Wow! Da yammaci aka ce min an yi baƙo a gidanmu. Da yammaci na fito na ga santarelan saurayi fari. Da yammaci zuciyata ta tabbatar min da cewa mutumin Kano ne. Da yammaci na ji zuciyata ta kamu da soyayyarsa. Me amsarka? Me ra'ayinka?
Da yammaci insha Allah zan ba da ansar wannan tambaya. To, masoyiya ki taho gani, ni fa nake ganin
Ki idan fa kina ƙaunata, ki amsa da ji daɗi.
Eh masoyi ka shiga rayina, da safe da rana tunaninka, dare rana na yi begenka, da yammaci haukan sanka, dan ban ganka ba sai mutuwa. Wai
Da yammaci muka yi soyayya,
Da yammaci muka yi soyayya,
soyayyar 'yan gata.
Da yammaci muka yi soyayya.
Da yammaci muka yi soyayya, soyayyar 'yan gata. Mun yi aure zanzan,
Amarya kai angona,
komai ya tafi daidai.
Amarya kai angona, gani ga angona,
Ni ne ango ke amarya, Ni ne ango ke amarya.
ya sha kamshi.
Amarya. Hey, masoyiya ki taho na zo, idan baki zo ba fa ni zan zo, idan kika bari ne fa na zo, za mu bata eh, za mu bata eh, za mu bata eh, za mu bata eh, za mu bata a a a ba mu bata wa a a.
Soyayya ban bari ka zo, da zuci da baki da san ka na zo, bacin ranka ban bari ya zo, ba ni san sa eh, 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 ba ni san sa a a a.
Da yammaci muka yi soyayya,
Da yammaci muka yi soyayya,
soyayyar 'yan gata.
Da yammaci muka yi soyayya.
Da yammaci muka yi soyayya, soyayyar 'yan gata. Mun yi aure zanzan,
Amarya kai angona,
komai ya tafi daidai.
Amarya kai angona,
Gani ga ku amarya,
amarya kai angona,
amarya ba ta laifi.
Ko ta ƙarshe dan masu gida.
Hey, na bi ɗarke dare rana, amma ba na bari biki sha rana, da dai in bari biki sha rana. Gar soyi, eh, za ni soyi, eh, za ni soyi, eh, za ni soyi, ba ni soyewa, kai ba ni soyewa, a a.
Ina yi diresin na fes fes, ina tafiya ta yar cas cas, ka ganni ka juya na yi maka cas, dan ka kyasa eh, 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 nan ne.
Da yammaci muka yi soyayya,
Da yammaci muka yi soyayya,
soyayyar 'yan gata. Da yammaci muka yi soyayya, soyayyar 'yan gata.
Mun yi aure zanzan,
Ni ne ango ke amarya, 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 amarya.
Zuwa don Allah, don Annabi, ki tausaya mini, ki duba matsayina na cewa ni ce mahaifiyarki. Na yi duka, na yi zagin, na yi ɓacin ran, amma duk a banza a kanki. Yanzu saboda Allah, kamar mu iyayenki a ce sai dai a wani guri mu ji cewar baki da lafiya Zuhura. Ke ki ɗauki 'yar wayan nan ma ki buga mana, ki ce mana baki da lafiya, ba za ki ba. Sai dai mu ji labari sannan. To saboda haka yanzu babanki shi ito ni, ice in zo in sa ki a gaba ki zo mu tafi. Ki je a yi miki magani a gida ki samu sauƙi. Tunda da shi wannan yaron bai damu da ke ba, ya tsallake kafa ya tafi har kasa ya baki. Ko mu kira gani?
Gaskiya Umma, ni ba zan iya binki ba. Gaskiya. Ni ba zan iya fita ba tare da izinin sa ba gaskiya, sai dai ki haƙuri.
Amma ai shi ya fita ba tare da izinin ki ba.
To Umma, shi ba namiji ba ne, ai shi namiji ne. Shi ke da izinin kansa, amma ni yanzu na fita kuma.
Ke aure ba hauka ba ne, kin ji ko? Yauwa. Idan kuma son ki zauna ki mutu, to ki shikenan kowa rai yawa daɗi barin me shi. Lallaba ki nake, lallaba ki nake, ina cije miki na janye mun kai.
Ki tashi mu tafi mu je a yi miki magani a gidanku.
Umma, ni gaskiya wannan ƙarin da hayanin da ke yana sa ƙara samun ciwon, dan Allah ki haƙuri. Ki dai kawai ki ta min addu'a ba shi kenan ba.
Allah, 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 Allah ya ƙara miki ciwon.
Ta umma, ta ki gare baba. Ki gaishe shi, ni wallahi ba zan tafi. Ina son mijina ku raba ni da shi, in ya dawo ya ce kuma in tafi gida. A cuce.
Nina, me yake damun ki? Amma kullum sai ki zauna ke kaɗai kina tunani. Idan ba ki gaya min abin da yake damun ki ba, wa za ki gaya abin da yake damun ki? Ki gaya min abin da yake damun ki ma.
Ina maka in na gaya miki ba za ki iya min maganin shi ba.
Ai ba wani abu wanda za ki nema in miki a duniya ban miki shi ba. Ko da kwa raina ne, raina ne kawai ba zan iya baki ba, saboda shi ma ban san inda yake ba.
Kin gane ni? Wallahi ni a duniyar nan ba wanda nake ina bala'in son sa irin Hassan.
Shi kenan kin samu.
Kamar yaya?
Ki tuna fa yaron babanki ne, kuma a ƙarƙashin mu yake. Ya za a yi ki ce kina son sa ya ce a'a, ba sai yiwu ba.
Allah mu, kin gani in kika mun wannan na tabbata duk duniya kina ƙaunata.
Za ku ki gane ina ƙaunar ki. Insha Allah.
Na gode, thank you very very much. Na gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a Hassan.
Ya sannu.
Kai kaɗai?
Wallahi.
Sannu ina gaji.
Lafiya ƙalau.
Na lafiya ƙalau.
An same ku lafiya? Sannu.
Ina abin alheri. Gaskiya Allah sanya alheri, na ji daɗi kuma baka san wani abu ko kun dace fa.
Allah ko?
Wallahi.
Mun dace.
Ka san dama ita irin soyayya haka kawai sai ka ji ta. Ita dai soyayya kawai ba a sanin da ita. Sai dai kawai lokacin ta Allah ya kawo.
To ba zan yadda da wannan munafuncin ba, yau ba zai yadda ba a dinga ci min dunduniya ta ƙasa. A zo a zago ana zance min saurayi za a zo a min sinace. Don ke kin san irin kishi na na mutuwa, wallahi sai in kashe mutum saboda kishi.
Ke illata da ke shiriri ta da kawai kishin ki na banza da nafi da baki san abin da ke ba da kika zo sai ki tsaya ki dan bar minti 2 ki ji me yake faruwa.
To, a min bayani in fahimta.
Ok, dalili kike so ki ji? To ba zan gaya miki dalilin ba, akwai mataki?
Ta inda. Me yake nufi?
A'a, abin da kika ga ya miki daidai.
Lafiya?
Sannan hajiya.
Lafiya lafiya lafiya.
Ina wuni? Lafiya? Ina muku lafiya?
Lafiya.
Kuna lafiya? Mun same ku.
Sannu da Allah mu kaɗan ba mu guri kaka damu da Allah. Ina so in kashe wutan nan da take so ta ci gidan nan.
A'a, ai ina jin bata gane bayanin ba ne.
Ba komai.
Sai shi kenan. Ba wani abu ne. Ita oke. To sai shi kenan.
Zan kira. Ban kin san me zan Ki ƙyale ni ta zai da na sai na. Ta zo ta nuna tana tafiya min magana wani sota. Tana ta kakkashe mishi murya, zuciya ta tafasa take kamar da mutum tana ta kishi.
Ke? Ni za ka munafunci? Ne? Ki ƙwace mata saurayi? Dole ma ai hauka ne da shashin. Wallahi dole ki bar gidan nan. Ma za ki gashi da aiki. Mara mutunci. Da ki ɗaga kanki koma gidan.
Wallahi ni zan iya kashe ta wannan ni da kake son saurayi.
Ke da kishiya sai dai a lahira.
Wallahi sai Allah ya.
A sha na haƙuri sani.
Ba na son kishiya.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sani. Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya?
Lafiya.
Yarinya na ga ta je, na ga kuma bai kamata a ce yarinyar nan ta taso tun tana ƙarama take gidan nan. Ta taso yanzu ki ce wai ta tafi gidansu, ta je ta nemi gidansu. Wani gida take da shi wanda ya wuce wannan gidan? Haba hajiya.
Dakata. Cika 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 idan ya ishe ni.
Sosai.
Duk zaman da yake da ƙwara Sai a sauya siga. Yarinyar da take neman ta zama min kaska. Yarinyar tawa ɗan ƙanƙanuwa kamar wannan tun yanzu aka ba mata kishi? To bari in gaya miki. Inda nake zaune haka da duwawuna haka yata za ta zauna ko a gidan miji ba isa yi mata kishiya ba bari a yanzu.
Haka ne.
Ba ita babu kishiya wallahi. Na gaya miki. Don haka ba zan zauna da kaska ya mai jini ba. Dan yake ta zama kaska ya mai jini. Yanzu ka tafi na ta tafi.
Haba hajiya, duba ki gani. Dubi ɗan nan ki gani, son kowa kin wanda ya rasa. Ki jin gaya miki ba za ki ce ta rasa masoya ba wannan yarinya da kike ji da gani. Kin ji ka?
A ji a
Kuma ba matar da za ta sha alwashin cewa ba za a yi mata kishiya ba, wannan ko tare suka fito duniya da matar sai ya yi mata kishiya, sai ya ga wacce yake so ya aura. Kuma gida ne za ta tashi za ta koma gida. Na san ta ce za ta koma gidana ta je ta zauna. Ai dama ba a dawa take ba. Kuma da ba za kike rawa a gidan.
An yi maki daina ma bata baki ne. Da ma a ce wanda din ba cusa masa shi ita kai ba. Cusa masa ake kai yana gocewa amma na san komai ba, na san da abin da aka kukkulla. Wallahi alhamdulillah da aka cusa ni da ya ce na sana ke ko da aka cusa ke. Ai ya ce ya ce ba ina yi ba ma ni dama.
Ya isa, ya isa. Ba dai gida ba? An kana
Kusa tsintacciyar mage ba ta ma.
A'a, ke ma da kin san tsintacciyar mage ce ba ki ɗauka ba hajiya, ke kanki kin san cewa wannan ta fi ƙarfin tsintacciyar mage.
Da ba kike rawa a gida. A gaishe da gaba, a gaida na gaba, a gaida na gaba ga yasiya mu ba mu sani ko sun barbada mana wani abu a kan. Saboda ce na san ita bayan ita ba mun
Ki haƙuri ne mana. Ki haƙuri, ki haƙuri, ki haƙuri. Ki zama ɓacin rai.
Gaskiya ni na fi so kawai mu tsaya soyayya mu kawai.
Kamar yaya?
Kawai mun yi soyayya dai kawai shi kenan.
Ban fahimce ka ba.
Gaskiya bari in fito, bari in daina miki wani zage-zage. Zancen aure da ni da ke kwata-kwata ki daina yin sa, dan ni gaskiya ba zan yi auren ki ba.
Amma dai ka san duk duniya babu wanda nake so kamar ka. Kuma burina a rayuwata shine kawai na ga na aure ka ni da kai mun zauna zaman aure.
Gaskiya sai dai ki haƙuri.
Ba za ka iya aure na ba.
Ashe kai mutumin banza ne ban sani ba. Har jini na ya ce yana son ka. Ka tsaya kana masa inda inda. To a cikin biyu zan gaya maka zaɓi ɗaya. Ko ka damun da hindiman da na maka. Duk wani abin da ka san na maka damun da shi. Ko kuma ka koma ka zauna ka yi shawara ka zo gaya min cewa ka amince. Banza mutum. Ka tare ba. Mutumin banza mutum matsiyaci wanda bai san arziki.
Ka gane ni? Wato ni abin nan ne na rasa yadda zan yi. Ka ga mutumin nan duk wani arziki dai da na samu a nan Lagos a dalilinsa na samu. To yarsa ta nuna tana so na za ta aure na ce mu yi soyayya haka zancen aure ta ajiye shi ta ƙi yarda. Ka gani idan na nuna kuma ba zan aure ta ba zan iya ja kaina wani matsala. To matata ta gida zafin kishin tsiya ne da ita. Kuma wannan matar dan ta wallahi ni kawai irin saboda dan labarin kawai in ta ji wallahi za ta iya sumiya.
Aikin iska na wahal da mai kayan kara. Har a ina za ka tsaya arziki ya same ka kace za ka yi wasa da damar da Allah ya baka? A ina ka zo Legas neman arziki Allah ya riga ya baka. Duk koma menene ya kamata ka yi yana da kyau ka yi domin ka rufa ma kanka asiri. To Allah ya riga ya baka. Bari in gaya maka ka ji mutumin nan yana da jirgin ruwa mallakan kanshi. Amma gaya maka ka ji kenan. In har kana ganin da matsala ne a cikin wannan abu, sai a yi auren nan asiri rufe salin alin a nan. Can kuma waccan tana can a Kano. Kai duk in mata kai ta komo ka zo neman arziki ka rabu da ita ma.
A'a ba zai yi ba.
Arziki fa ka zo nema a garin nan. Abin da nake so ka gane kenan. Jordan ina da mata. Mexico ina da mata.
A kai tsaya.
Ko ina da ka sani in na je gari business ya kai ni, na ga za ta kai mun kawai aure niki. Norway ina da mata, Turkey ina da mata.
Kuma duk ba sani ba. Ba wacce ta sani.
To na me za ka tsaya ma ka tsaya kana bata ma nan fa Lagos ne. Neman kuɗi kuma ka zo.
Kai, to abin da za a yi kaga dan Allah kawai ba ma sai an yi invitation ba da Allah wannan tsakanin yamu yamu ita ta je ta yi duk abin da ta yi.
To nan me zan bari sani? Ka hau layi kawai muna ɗora ka kana wani gogocewa.
A to kawai shi kuma dan Allah ko da za ta je za ta sa hoto na ko a invitation ko dan Allah ka hana. Ni ba ma sai an buga invitation ba.
Yanzu kake magana, ka gani?
Amma da gaske ba mutum na jirgin ruwa.
Sosai ma. Wannan abu wanda yake duk kayayyakin nan da na masarufi da kake ganin ana kakawowa.
A kai tsaya da Allah ka ce wallahi.
Duk gaba ɗaya wallahi akwai ana ma magana.
Ko jirgin ruwa dai sosai dai. To ki zauna mana dan Allah. Na zo miki da albishirin. Yanzu ina so zan aure ki.
Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Kawai na gani baki farin ciki da abin da na zo da shi ba kuma shi kenan bari in tafi tunda na gama mana biki murna da zuwa.
Tsaya tsaya ka ji, zo ka ji.
Wato na ga kawai kina sai kina daddaga min aji. Daman can shiru ne muke kawai. Da ba ya tsokar ki nake.
To ka gani hankalinka ya kwanta.
So nake ga irin ƙaunar da kike min kuma yanzu na tabbatar kina ƙaunar ta. Saboda haka ke a ban a aura ce kuma a zauna da ke.
Na gode.
Ne da gaya miki kowa abin ya ba.
Au, na manta ma ban gaya maka ba.
Ba ai ba ƙaramin murna nake ba.
Ga maka gobe za ni Kano.
Na?
Me na ga baki ɗaya ka canja daga na ce za ni Kano.
Ban gane Kano. Me zaki a Kano?
Akwai kawai a can zan je in kai musu katin gayyata.
Kin gane ne? Ni abin da na gani me ne wani zuwa Kano? Kin san saboda hanya irin hatsari kin gane ai.
To ca ne maka hanya zan bi? Zan bi morning flight ne na dawo last flight. Ya fi mun haka.
Okay, to shi ke.
A har ci gaba da ban labarin.
Kina ji? Wallahi. Ni wani labari ma nake baki. Ni kin gane ne kin san abin da ya sa bana so ki je Kano ne.
A'a.
Ba na son wani abu da zai faru miki.
Ba abin da zai faru.
Dan Allah ki ba mutanen Kano dan Allah.
A'a, ni sai na je. Sai na je na gaito ƙawaye na. Akwai babban ƙawata a Kano ya kamata in je in gaito ta tunda ka gani ban samu na je bikinta ba, na san za ta zo nawa.
Ki buga musu waya ki gaya musu a waya.
A'a, ni kaka ƙara mun haka zan je. Za ni akan me?
Shi ke.
Ci gaba da ban labarin.
Ba wani abu dama ina sauri ne ba wani abu in na dawo sai mu ci gaba da magana. Ko? Bari in na dawo sai mu
Ko za mu kanan tare?
Eh? A aiki sai da nake ina akwai aiki. To, zan koma.
Haba Haruna. Tun na ga mutum da mutum na faɗi ba sai ka ɗauke shi ba. Tun da gaya maka zan yi baƙuwa ko? Ka goge shi a kayan bedroom ɗina. Haba. Ka warware ko ina da ina cikin nan duka gyara shi saboda na gaya maka zan yi baƙuwa, na gaya ma zan yi baƙuwa amma.
Salamu alaikum.
What a surprise, amma ba hakan kai da kai.
Wallahi da ma ta ni zan masa surprise ɗin shi yasa da kike yi.
Ce aka yi hanya ya gari kin ga kyan da kika yi.
Alhalin kina cikin kwanciyar hankali. Duk da haka ne, kin san dama an ce kin mace kwanciyar hankalinta a gidan mijinta.
Wannan haka yake.
Wallahi ka zo ya aka yi.
Ni da lafiya lafiya.
Kuwa, kin ga na zo ka miki invitation card ɗin biki. Wallahi na samu wani fine guy sunan shi Hassan.
Haswat
Hassan?
wato kina so ki ce min saboda tsabagen
Aminci da ke tsakanin da mijin mu.
wallahi suna iri ɗaya. Wannan ya zai tabbas zuwa na lafiya ƙalau wallahi.
Kin gane ko? Dole ne ki zo Lagos.
Wannan a
Komai da komai a nan za mu yi.
Komai da kika sani na lunch, picnic, komai. Sai ma kun je tukuna za a sake arranging ɗin wasu abubuwa.
Wannan godiya ne.
Kin gane ko? So yanzu na zo ne in gaya miki, a zan tura miki driver ɗin gidanmu ya zo daga ya ɗauke ki zuwa airport, zan aiko miki da ticket daga can. Kuma daga Lagos za a tare ki zuwa gida.
Ito kin san in bai wannan ba bayan da za mu fita, amma dai na san ba wani abu da in ba da izinin shi ba zan yi, sai dai in bikin naki.
To na gode, na gode sosai.
Wani da shi jin ka miki ɗan yanzu nake magana ki ana nan.
Allah Allah ya na ganki Allah ƙoshi.
Ki wallahi sauri nake. Ni yanzu fa ina hanya, na ga miki Lagos zan tafi. Ha? Bikin ƙawata mana. Yanzu kina ganin akwai abin da zai hana ni tafiya wannan biki? Biki. Ni har kin sa ma na tsaya. Wallahi wallahi in ke ga ban je wannan biki ba mutuwa ce, saboda duk duniya ban da kamanta a ƙawaye.